Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Kaɗan daga cikin littafin yawon sallar Hajiya Iya da za mu kawo muku shi a yau insha Allah. A sha sauraro lafiya. Matashin saurayin da suka zo da su Hajiya Iya yana daga ɗaki, duk abin da suke yi a kan idon shi. Kai tsaye fitowa ya tunkari gun da ɗan tsoho yake, tsayawa ya yi a kansa yana nazari, can ya hango wata kujera a bakin murhu, da sauri ya je ya ɗauko ta ya ajiye jikin katangar. Da ƙarfin gaske ya sunkuci ɗan tsoho. Ɗan tsoho mai buhu har yana ƙara kwantar da kai, cikin jin daɗi ya fara yi wa matashin godiya. A kafaɗarsa ya ɗora ɗan tsoho, ya taka kujera ya ɗora ɗan tsoho kan katanga, ya yi sakowarsa ya koma gefe ya sa wa ɗan tsoho ido. Ihu ɗan tsoho ya saka yana neman ɗauki, yana "Wayyo Allah na, ku taimaka ku sako da ni, zan kuma faɗowa. Don Allah ku zo ku kawo min ɗauki, wannan ciwon na korona bai kashe ni ba, yaron nan zai kashe ni." Wannan maganar da ɗan tsoho yake yi ta yi daidai da zuwan wasu mutane da suka zo tsegumi saboda labarin da aka ba su na zuwan baƙin da suka zo da cutar corona virus. Zaro idanu suka yi daga ɗan nesa da ɗan tsoho, shi kuma ganin suna kallon shi ya ƙara sakin marayan kuka yana faɗin, "Jama'a ku taimaka min, wannan cutar ba ta kashe ni ba, amma yaron nan yana neman kashe ni." Su kuwa a kunnensu sam ba haka suka ji ba, ji suka yi kamar yana cewa wannan cutar za ta kashe shi. Ai kuwa suka ce ƙafa mai na ci ban baki ba, cikin kasuwa suka ratsa, suna isa suka fara aiki saboda gudun da suka sha majalisar Idi mai shayi suka tsaya. Mutaka ne ya kalle su ya ce, "Ɗanlami, me haka kuke yi kamar ƙananan yara, yanzu gudu kuka yo?" Ya ce, "Eh, gudu muka yo." Shu'aibu ya katse kai. "Kai ka ga dama haka wannan ciwon gidan mai gari yake?" Cikin son jin gulma Idi mai shayi ya ce, "Me yake yi ciwon? Bari ashe mutum har tashi sama dama yake yi ya dinga ihu idan ciwon ya motsa? Kai ka bari dan Allah," Mutaka ya tambaya. Ya ce, "Wallahi kuwa ganin idona na ga wani tsoho a sama yana ihu." Cap ɗin ka ce ni da mai gari har abada kenan, Idi ya faɗa yana miƙa Mutaka biredinsa. Domin jin dalilin da ya sa wannan matashi ya ɗauki tsoho mai buhu ya ɗora a kan katanga, sai ku tara a shirinmu na yawon sallar Hajiya Iya na yau domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda za ta kaya tsakanin Hajiya Iya da mai gari da ake zargin sun kawo corona virus kamar yadda suke faɗa cikin wannan gari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku sai mun haɗu anjima. Bisalam, kwana lafiya.